إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu girma, ina mana sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Talata, wadda yau muna 30 ga watan 11, miladiyar Isa ɗan Maryam iya inganta 2021, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1443 daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saya muna albarka a cikin wannan karance-karance da muke a cikin wannan masallaci. Allah ya sa wannan karatu ya zama sande tsira gare mu gobe kiyama. Allah ya sanya shi daga cikin ababen da za su nauyaya ma'aunayya mu a gobe kiyama. Muna cikin littafin nan mai suna Sharhu Kashfi Shubuhat, sharhin da malaminmu a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi yayi. Za mu tashi shafi na 9 inda malam ya ce wa hadha tafsiru fihi ishkal. Wato tafsiri na ita wannan aya da ya ce wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yuqa wa nasra, ya ce akwai ɗan rikitarwa a cikin wannan tafsiri. Haythu yaqulu Allahu azza wa jal, ya ce saboda Allah yana cewa wa hadhihi asma'u rijalun salihin, wa hadhihi asma'u rijalin salihin. Wannan sunaye ne na wasu mutane na kirki, mutane na gari, min qaumi Nuh, daga cikin jama'a Nuhu alaihi salam. Amma wa zahirul Qur'an, ya ce zahirin alqur'ani abin da yake nuna muna annaha qabla Nuhin, su wa'annan mutane na gari sun zo ne kafin zuwa annabi Nuh. Domin Allah ya ce annabi Nuhu ya ce qala Nuhur rabbi, annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, innahum asawni, jama'ata sun saba mani, wattaba'u, sun bi wanda yake mallam yazruhu maluhu waladuhu illa khasara, sun bi wanda dukiya ta da ayati ba su kara mai komai sai halaka. Wa makaru makran kubbara, sun yi makirci makirci mai girma. Wa qalu, kuma suka ce la tadharunna alihatakum, kada ku bar ababen bautawarku, wala tadharunna wadda, kada ku bar gunkin nan da ake ce mawaddu, wala suwa'a, kada ku bar kuma gunkin nan da ake ce masuwa'u, wala yaghutha, kada ku bar gunkin nan da ake ce mai yaghutha, wa ya'uqa, da ya'uqa, wa nasra, da kuma nasra. Yace fa zahirul aya, malam Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya ce zahirin ita wannan aya anna qauma Nuhin, su jama'an Nuhu, kanu ya'budunahum, sun kasance suna bauta ma waɗannan gumaka da aka ambata. Wa annahu nahahum an dhalika, shi kuma annabi Nuhu ya hana su daga wannan bauta da suke yi ga waɗannan gumaka. Fasiyaqul aya, ya ce siyaƙin magana aya yadullu ala ma zakarahu Ibn Abbas, yana nuna muna akan abin da Abdullahi dan Abbas ya ambata. Illa anna zahira siyaq, sai dai zahirin siyaqi din, anna haula'il qaum, cewa su wa'annan mutane din as-salihin nagari, kanu qabla Nuh alayhi salam, sun kasance kayan annabi Nuhu. Dan shi annabi Nuhu har ya isko ana bautar.
Ya isko ana bauta ma waɗannan mutane na gari wanda aka yi kahin shi suka bauta masu. Da ya ce sun kasance, ya ce ya Ubangiji, sun saba mani, sun bi wanda wato baya ƙara musu dukiya ce da wato ‘ya'ya ne ba su ƙara mai komi sai taɓewa. Sun yi makirci dukkan makirci, sun ce musu kuma kada ku bar ababen bautarku, kada ku bar Suwa'u, kada ku bar Yagusa, kada ku bar ga sunan dai. Wannan yana cewa mutanen nan da ake bauta ma ai mutane ne na gari, sun rasu aka rinka yin hotunansu, daga nan aka kuma ana bauta musu. Sai kwada Nuhu ya zo ya isko ana bauta ne. Wannan aya karata nuna mana cewa sun zo kafin, wato ya zo kafin wato su wayannan mutane din, ya zo bayan wayannan mutane din. Qawluhu, cewar da yayi, wa akhirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen manzanni da shi Sheikh Muhammad ibn Abdul ya ce ai ƙarshen manzanni shine Muhammad, daga bayan Muhammad babu wani manzo. Me dalilin haka? Cewar da Allah yayi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammadu bai kasance uban wato ɗaya daga cikin ku ba, mahaifin ɗaya daga cikin ku ba ne, ba mahaifi ba ne daga cikin wato mazajen ku, walakin rasulullah, sai da shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma shine ƙarshen annabawa. Abinda a shahid gare mu cewa da Allah yayi wa khataman nabiyyin, Allah ya cika annabawa da manzanni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga baya gare shi babu wani manzo. Fala nabiyya ba'da nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani wanda zai zo ce shi annabi ne. Sai ma ya ce to fa in qila, idan aka ce fa inna Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, ai ko shi annabi Isa dan Maryam tsira da aminci Allah sabata a gare shi, yanzilu zai sauko akhirar zaman, ƙarshen zamani, kuma wa huwa rasul, gashi manzo ne, kuma an ce babu wani manzo bayan annabi, ga Isa ya sauko kuma shi manzo ne. Yace fa naqul, malaka to ga abin da ansa, hadha haqqun, dawa Isa gaskiya ce, walakin la yanzilu ala annahu rasulun mujaddadun, ba zai dawo ba akan cewa sabon manzo ne shi, ba zai dawo ba akan cewa wani sabon manzo ne aka aiko, bal yanzilu ala annahu hakimun bi shari'atin nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Annabi Isa zai sauko akan cewa shi zai hukunci ne da shari'ar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li'anna alwajiba ala Isa wa ala ghairihi min al-anbiya, domin abin da an wajibi akan Isa ko akan wani sa daga cikin annabawa, wato al-imani bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wattiba'uhu wa nasruhu, da bin Muhammad da kuma taimakonsa. Shi an wajibi kowane annabi, ba Isa kawai ba, domin Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambaci sanda Allah ya riƙe alƙawari ga annabawa baki ɗayansu, lama atatukum min kitabin, Allah ce da abun nan ba ku na littafi, wa hikma, da hikma, thumma ja'akum rasulun musaddiq, sannan wani manzo zai zo muku, musaddiqun lima ma'akum, mai gaskatawa ne ga wannan littafai da a tare da ku, la tu'minun nabi, alƙawarin da muka yi da ku lalle za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma lalle za ku taimake sa. Qala, sai Allah ya ce, a aqrartum, shin kun tabbatar, wa akhadhtum ala dhalikum isri, kuma kun riƙe alƙawari akan wannan? Annan Allah ke tambaya annaba baki ɗayan su, duk yawan su, shi ɗaya san iyaka su ko ce kun ɗauki wannan alƙawari? Qalu aqrarna, suka ce ya Ubangiji mun tabbatar. Sai Allah ya ce fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, kuma ne ina tare da ku cikin masu shaidu, in ji Allah. Kaga wannan ya nuna mana cewa dukkan annabawa sun ɗauki alƙawarin cewa za su bi annabi Muhammad, kuma za su taimake sa, kuma za su gasganta shi. An banci wannan ko? Saboda haka ko da annabi Isa ya dawo, yana na akan alƙawarin da ya ɗauka ga Allah, zai dawo akan shi mai bi ne ga shari'ar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wani sabon annabi ba ne. Wa hadha rasul, ya ce wannan manzo al-musaddiqu lima ma'ahum, mai gaskatawa ga abin da a tare da su su annabawa, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad, kama saha dhalika, kama yadda wannan ya inganta an sahabi al-jalil ibn Abbas wa ghairi, kamar da ya inganta daga sahabi maɗaukaki, shine wane ne? Yace Ibn Abbas da wani sa cikin sahabbai. Qawluhu, ce wanda shi yayi, wa huwa kasru suwari haula'i salihina, karyawa gumaka ko hotuna na wa'annan mutane na gari.
Ay annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kassara suwara al-asnami, ya wato karya wato butun butumi na gumaka. Wa dhalika yawm al-fath, wato wannan ya kasance ne a ranar fathu Makka, ran da annabi ya ci garin Makka, ran da aka buɗa mai garin Makka yayi nasara a kansu. A wannan rana annabi ya bi gumaka gunki 360 da wani abu aka kewaye da Ka'aba, sai da annabi ya karya su baki ɗaya. Hina dakhala al-Ka'aba, su ne a cikin wato Ka'aba, fa wajada hawlaha wa fiha 360 sanama, annabi ya samu gunki 360 a cikin Ka'aba. Wa ja'ala yat'anuha alayhi salatu wassalam bil hirba, annabi ya rinka suka su da mashi, yana suka su, yana karya su. Wa huwa yatlu qawluhu ta'ala, annabi yana karanta cewa da Allah, yatlu qawluhu ta'ala, yana karanta cewa da Allah yayi, jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, gaskiya ta zo kuma ƙarya ta turmuje, innal batila kana zahuqa, lalle ƙarya wato tun azal da ma turmuzazza ce, lalatatta ce, halakakka ce, ba ta da albarka. Da gaskiya ta zo sai ƙarya ta tahiyyata. Arsalahu Allahu ila unasin yata'abbaduna wa yahujjuna wa yatasaddaquna wa yadhkuruna Allah kathira. Allah ya aiko shi zuwa ga wasu mutane wanda suna bauta ma Allah, wa yata'abbaduna, suna bauta, wa yahujjuna, kuma suna aikin haji, wa yatasaddaquna, kuma suna yin sadaka, wa yadhkuruna Allah kathira, suna ambaton Allah ambato mai yawa. Walakinnahum, sai dai abin da an matsalar su, yaj'aluna ba'd al-makhluqat, suna sanya wani sashe na abun halitta, wasa'ida bainahum wa bain Allah, su ne yan tsakiya tsakanin su da Allah. Su ba su isa su kai ga Allah kai tsaye, sai sun sa wani tsakiya. Sun ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba dan komai muka bauta musu ba sai dan mu sanya su tsane ga Allah. Kamar idan yanzu mutum zai je aikin haji, sai ya ce sai ya je Sokoto Hubba da wurin shehu, ya je ya nemi izini ga shehu zai je aikin haji. In ya je kuma ya nemi izini ga shehu, ya ce can rijiya, abin nan rijiyar shehu da a can Mina na ta ɗebo ruwanta, sannan ya koma gida. Yanzu kamar ruwan Zamzam ne ya zo da su, ya nemi izini daga shehu na zuwa aikin haji. Sannan daga zuwa aikin haji kuma in ya isa Jidda ya ce Madina, bai iya zuwa aikin haji sai ya je wurin annabi ya nemi izini. Sai ya Rasulullahi, shehu ya ba mu izini, kuma ga mun zo wurin ka, kai ma ka ba mu izini. Haka suke yi. Daga nan kuma daga wurin annabi sai a ce can Ka'aba wurin Allah. Yanzu an zo ga ƙarshe kenan. To duka wannan shirka ce da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ayi, bai ce duk ayi wannan ba. Duk wanda ya ce sai ya je wurin shehu, to ya shirka da Allah, domin Allah bai ce ayi haka nan ba. Allah ya ce a je waje ne kai tsaye. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ya fi kusa ga mutum bisa ga jijiyar wuya ne. Allah ya nan tare da kai, kuma shi ya ce kai, kuma shi yake bauta ma shi kaɗai, shi kenan ka tsira. Ya ce yaquluna, suna cewa nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, muna neman wato su kusantar da mu ne zuwa ga Allah. Wa nuridu shafa'atahum inda, sannan muna neman ceton su wurin Allah. Mithlul mala'ika, kamar mala'iku, wa Isa da Isa, wa Maryam da Maryam, wa unasu, da wasu mutane gairun min as-salihin, wasu mutane daban daga cikin mutanen kirki. Wannan duk yana cikin illa ta wato mushrikai da yan bid'a, sai su jaye na tare da su ga Allah, wato su mai da su wato su za su bauta ma. Na ga wata kissa ta wani wanda aton mushriki ne, yake cewa wai wani shehu ya daki muridi ne zai tafi da shi Makka. Ya ce mai, to in mun ce Baharu Maliya, kada ka duk abin da gane ka ce komi. Shi kenan yana baya gare, wai abu kamar dai tatsuniya malam. Yana baya gare, suka zo ruwan Maliya ga wanda aka bi za a shi kenan sai shi shehu na cewa ya Allah, ya Allah, wato Allah ka tsayar da mu, ka tsayar da mu. Shi kuma mabiyan ga shi ma na cewa, shi kuma yace na cewa ya shehu, ya shehu wani, ya shehu wani. Dan haka ce kai ya ambaci Allah duk abin da ya gani. Ana nan sai shi dan ya zo ce mai, kai kaka daga shehu ka jaye ka ga Allah, ka koma gare kai ambaci Allah. Sai ɗaya ce ya Allah, ko da shehu ya sai ga ya nuce kihi na mutum haɗe shi. Ko da ya ce kai zai mu zai ya sama da shi. Ya ce me kai ka biya an kai? Sai ce ai Allah ne ambata. Ce to me kai ka faɗin Allah gani?
Matsayi ne bai kai na faɗin.
Kuma wannan ga duniya, wannan malami ne mai ilimi wai kai wannan bayani.
Ka ƙarar me yake nuni? Ya saki Allah a kama shi. Wannan kuma iya ka haɗari ke da malam. Mutane na esgili, wani mutum shi mai magana nan ya san ba gaskiya ba ne. In kuma mahaɗi bai da hankali, ai mai saurari ya kamata ya yi hankali. Ƙarara wani ya hito ga fili yana faɗin cewa ko annabi ya dawo ce ba a mai maulidi, wallahi shi sai ya yi. Duk mun gan shi ƙarara. Wa ko annabin da kai ne ya dawo ce bai yadda a yi maulidi ba, to su sai sun yi. Sun ce annabi a mu sai mun yi. Kaga wanda iyakar musiba annan. Allah ya kare mu. To irin wannan ne ake akwai hadari. To sai malam wannan bayani na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai sharhin da shi Sheikh Uthaymeen yayi. Wayannan malaman suke faɗin gaskiya, yasa ake cewa sai an ce ai wani wahabi ne, ai yan wahabiya, dan kakka karanta haga wanda a gaskiya ne. Sai ka zo ga Allah aka wadda manzon Allah, ba wani abu kuma. Saboda idan ana karanta wannan to ba za a yi wannan bautar da ake musu ba. Za a mai da mutane ga Allah kai tsaye. Su ko sun su abota musu ta cangara, shi kenan suna ci amanar mutane. Allah kare mu. Ya ce arsalahu Allah ila unasin, cewar da yayi Allah ya aiko zuwa ga mutane ya ta'abbaduna, masu bauta, wa yahujjuna, suna haji, wa tasaddaquna, wa yadhkuruna Allah kathira. Inda Sheikh Uthaymeen ya ce ai anna Allah ba'atha rasulahu Muhammadan, Allah ya aiko manzonsa Muhammad alaihi salatu wassalam ila qaumin, zuwa ga wasu jama'a, ya ta'abbadun, suna bauta, suna yin bauta, lakin na ibaratun batila, sai dai wannan bauta ta so batatta ce. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai soka da wani hukunci akan wannan bauta ba, Allah bai ce ayi ta ba. Wa yatasaddaquna wa yaf'aluna kathiran min umuri alkhair, suna yin sadaka, suna aikata mafi yawan al'amuran alkhairi, lakinnaha la tanfa'uhum, sai dai wannan ayyuka duk ba su amfanin su. Saboda mai? Da annahum kuffar, domin su kafirai ne. Wa min sharɗi taqarrubi ila Allah ta'ala an yakuna al-mutaqarribu ila Allah musliman. Daga cikin sharaɗin kusanci zuwa ga Allah, mai kusanci nan zuwa ga Allah dole ne ya zama musulmi. Duk wanda kafiri ya nemi kusanci zuwa ga Allah, Allah bai karɓa kusanci ne. Wa haula ghayr muslimi, su ko sai ya zanga su ba musulmai ba. To ina magana kusanci zuwa ga Allah? Duk wanda ya ce a bar Allah a kama shi, to wallahi ya haita musulunci, kowane ne shi. To ina magana musulunci ne? Ina magana ya kai shi ga Allah, shi da ma ya bar musulunci dan ya ce a babbota ma Allah, shi a bauta mai. Allah kare mu. Qawluhu, cewa da yayi walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ida bainahum wa bain Allah, suna sanya wani sashe na halittu su zama tsan tsakiya tsakaninsu da Allah. Yaquluna, suna cewa nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, muna neman kusanci ne zuwa ga Allah daga wurin su. Wa nuridu shafa'atahum inda, ai muna neman su cece mu ne wurin Allah. Mithlul mala'ika, kamar mala'iku, wa Isa da Isa, wa Maryam da Maryam, wa unasun ghairu min as-salihin, da wasu mutane waɗanda ba su da cikin mutane na gari. Ai annahum inma ya'buduna hadhihi al-asnam, suna bauta ma waɗannan gumaka litaqarrubihim ila Allah, lituqarribahum ila Allah zulfa, dan su kusantar da su zuwa ga Allah. Fahum yuqirruna bi annaha duna Allah, suna su tabbatar da cewa waɗannan da suke neman kusanci zuwa gare su ga Allah su ba Allah ba ne. Wa annaha la tamliku lahum naf'a, sun tabbatar da cewa waɗannan ba su amfana su da komai, wala darra, ba su cutar da su da komai, ba su jawo musu amfani, ba su jawo musu cuta. Wa annahum shufa'a, ba su jawo musu amfani kuma ba su tunkuɗe musu cuta. Wa annahum shufa'a lahum inda Allah azza wa jal, su wai masu ceton su ne, masu ceto ne gare su zuwa wurin Allah. Walakin hadhihi shafa'a, sai dai Allah malam ya ce wannan ceto shafa'atun batila, ceto ne batacce, la tanfa'u ashabaha, domin ba ta amfanin masu ita. Li'anna Allah azza wa jalla yaqul, domin Allah mai girma doka yana cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wasu wani Allah ce ma haka, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai Allah ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto bai amfanin su. Wa dhalika li anna Allah ta'ala, ya ce wannan ko ya kasance ne saboda Allah mai girma ɗauka la yarda li haula al-mushrikeena shirkuhum, Allah bai yarda ga mushrikai shirkar da suke, Allah bai yarda da ita ba. Wannan shirkar da suke yi su rinka ambaton wani Allah ba Allah ba, Allah bai yarda da wannan ba. Wala yumkinu an ya'zana bi shafa'ati lahum, kun bai yiwa ga Allah ya ba da izinin a yi ceto gare su, dan shi ya ce bai yahe wannan. Li'annahu la shafa'ata illa liman irtadahu Allah, domin babu ceto sai ga wanda Allah ya yarda, wanda ko ya ya shirka da Allah, Allah bai yarda da shi ba. Wallahu la yarda li ibadihi al-kufr, Alhali shi kuma Allah bai yadda da kafirci ga bayansa, shirka kuma kafirci ce. Wala yuhibbul fasad, Allah bai son banna a bayan ƙasa. Fata'alluqul mushrikina, ratayuwa mushrikai, bi alihatihim, da ababen bautarsu, ya'budunaha, suna bauta musu. Akwai wani abu da ake yi sai a ce ai gunki, gumaka. Ai ba gunki, duk abu da aka bauta ma wanda ba Allah ba, ko menene shi, to ya zama dagutu. Ba dole sai ka aje gumki ba. Da an ga fassara aya wadda ke magana akan aliha, sai gumakansu, sai aje ko gumaka. Dan in an waɗa asalin magana ilahu din, to zai tabbatar da hasu kenan. To sai su rinka cewa ai gumaka, Qurayshawa suna bauta ma gumaka, haka suke cewa. Wanda ba gumakan da duk wani wanda ya aiki irin nasu. An fahimta ko? Ba zai saka aje mutum mutum ba. In ka ɗauki wani shi duk abin da ce shi za ka, shi ka halatta ma, shi ka haramta ma, duk abin da ce za ka mai biyayya irin wanda za ka yi ma Allah, to shi kenan ya zama gunkinka. An banci wannan ko? Ya ce wa yaquluna haula'i shufa'una inda Allah, har suna cewa ai wa'annan su ne masu ceton mu wajen Allah. Ta'alluqun batilun ghairu nafi, ratayuwa ce batatta, ba ta da amfanin komai. Bal hadha la yazidu min Allah illa bu'da, wannan ba abin da ke ƙara musu wajen Allah face nisanci, suna ƙara nisa daga rahama Allah. Ala annal mushrikina yajuna shafa'ata asnamihim, domin su mushrikai suna neman ceto ne ga wanda suke bauta ma, bi wasilatin batila, ta hanya batatta, wa hiya ibadatu hadhihi al-asnam, shine bauta ma wa'annan gumaka. Wa hadha min jahalihim, wannan yana daga cikin jahilcin su, wa safahihim, da wautarsu, an yuhawilu taqarruba ila Allah ta'ala, su yi wato ƙoƙarin neman kusanci zuwa ga Allah, bima la yazidu minhu illa bu'da, da abin da bai ƙara musu komi daga wurin Allah face mi, face nisanci. Sai Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fa ba'atha Allahu Muhammada, sai Allah ya aiko annabi Muhammad, yujaddidu lahum din abihim, ya wato sabunta musu addinin babansu Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim. Wa yukhbiruhum, ya ba su labari, anna hadha taqarruba, wannan kusanci da suke nema, wal i'tiqada, da kuma abin da suke kudurtawa cikin zuciyarsu na cewa suna bin wa'annan ne don neman kusanci, wal i'tiqada mahdhu haqqillahi ta'ala, tsintsa haƙƙin Allah ne, la yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, babu wani abu da ya inganta ga wannan Allah. Allah kawai ake ma wannan. La li malakin muqarrabin, babu wani irin wannan da ake ma wani mala'ika wanda yake kusanci wurin Allah. Wala li nabiyyin, wala li nabiyyin mursal, la li malikin muqarrabin wala li nabiyyin mursal, ko wani annabi wanda an ka aiko, fadla an gaire ma, bale waɗanda ba su kai ko alama su ba su kai ba. Wa illa, in ko ba haka ba, fa haula al mushrikuna, wa anta mushrikai, yashhaduna anna Allah huwal khaliq, ai sun san cewa Allah shi an mai halitta. In ka tambaye su halicce su, cewa za su yi Allah wahdahu la sharika la, shi kadai ba da abokin tarayya. Ba su cewa Allah da wani na halicce mu, ba cewa Allah da gunki wani na halicce mu. Ka ce wai halitta, sai su ce ma Allah. Wa annahu la yarzuqu illa huwa, wa ke ba da arziki? Za su gaya ma cewa Allah ne. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, qul illah, haka suke cewa. Ayan cewa ya muku arziki, za su ce Allah ne. Amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa man kaza wa man kaza, sai yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Amma ce wannan ko wannan yana nuna mana mushrikan wancan lokacin ma na yanzu sun yi su bala'i, dan na yanzu har arzikin ma suna ganin akwai mai ne ba Allah ba, ko ba haka ba ne? Dan don da je gurwa ne gaban boka ya ce ai mai kaza, ai bai ce Allah ba, Allah ke arziki, boka ke yi. Kaga su wancan su ne da Allah ke arziki, shi ke kaza, amma ji abin da Allah ya musu. To na yanzu ba su ma da wannan ba. Allah ya kare mu. Wa annahu la yarzuqu illa huwa, wa huwa wa la yuhyi wa la yumitu illa huwa, ba mai rayawa ba mai kashewa sai Allah. Wa la yudabbiru al-amra illa huwa, ba mai juyar da al'amurra, ana cikin rana a koma dare, ana cikin sanyi a koma zafi, ana fahimta ko? Ana cikin wato yanayi na wahala a koma na jin daɗi, duk shi ke juyar da al'amurra. Kana cikin nishaɗi ka ji bacci kake ji, an fahimta ko? Kana cikin ƙoshi ka ji yunwa kuma kake ji, duk Allah shi ke dabbara wannan al'amurra din. Wa anna jami'a samawati wa man fihin, duk abunda wato dukkan sammai guda bakwai da abunda a cikin samman nan guda bakwai, wal aradina sab' da ainihin asai guda bakwai, wa man fihin, da duk abunda a cikin da, kullum abidun, kullum abiduhu, dukkan su bayi ne na Allah. Wa tahta tasarrufihi wa qahri, suna ƙarƙashin juyawa Ubangiji da ikonsa, suna ƙarƙashin juya Ubangiji da wato buwayarsa, duk shi ke da hukunci a kansu. Ba mai yawan tasarrufi a bayan ƙasa sai Allah.
To sai wannan bayani na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai malamin mu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin zai muna sharhin wannan bayani. Yace qauluhu, cewa da yayi, fa ba'atha Allahu Muhammadan yujadidu lahum din abihim Ibrahim alayhi salam. Yaqul al-mu'allif rahimahullah, ya ce malam yana cewa innahum ma zalu ala hadha al-kufri, basu kushe ba aka wannan kafirci. Wa huwa ibadatu hadhihi al-asnam, bauta ma innan gumaka, lituqarribahum, dan su kusantar da su, bi za'amihim, da horaya wasu, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah, hatta ba'atha Allah rasulahu wa khatama anbiya'ihi Muhammada, ha Allah aiko manzonsa kuma ƙarshen annabawansa Muhammad. Ba'athahu Allah ta'ala bit tauhid, da mi Allah aiko shi? Ya aiko shi da tauhidi tsintsa, al-khalis tsintsa, yaɗu an-nasa ila ibadati Allah wahda, ya rinka kiran mutane zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, wa yuhadhiruhum min ash-shirk, yana ta gargaɗin su daga shirka. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ce lalle yadda al'amari yake, duk wanda ya kuskure ya shirka da Allah, tabbas haƙiƙa Allah ya haramta mai aljanna, ko makomarsa ita ce wuta, ko zalimai kafirai kenan mushrikai ba su da mai taimakon su gobe kiyama. Kaga ba bala'i irin shirka. Ya Allah, kada ka bari mu shirka. Wa yubayyinu lahum anna al-ibadata haqqun lillahi wahda. Annabi nan ya zo yana bayyana mana cewa ibada haƙƙi ne ga Allah shi kadai, wa annahu la yajuzu sarfu shay'in minha li ghayrihi subhanahu. Kuma yadda al'amarin yake, bai halatta a juyar da wani abu na ibada ga wani Allah mai girma da ɗaukaka. La li malakin muqarrabin, ba a juyar da ibada ga wani mala'ika makusanci, wala li nabiyyin mursalin, ko zuwa ga wani manzo abun aikowa, fadlan an gairihi ma, to bale wani su. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, alam a'ad ilaikum, shin ban ɗauki alƙawari ba zuwa gare ku, ya bani adama, ya ku ɗiyan Adam, Allah ta'budu shaitan, cewa ba za ku bauta ma shaitan ba. Kowane ɗan Adam tun alamun zarra, kowa sai ɗauki wani alƙawari. Adadin wanda Allah zai halitta na ɗiyan Adam tun daga aihuwa, tun daga halitta annabi Adam da abin da ya haifa har zuwa ƙarshen duniya, duka sai da Allah ɗauki alƙawari. Da mu yanzu nan, da wanda za su zo baya gare mu, da wanda suka gabace mu, kowa sai ɗauki wani alƙawari. Ya ɗauki wannan alƙawari cewa ba zai bauta ma shaidan ba. Allah zai tambaye su ɗan an je gobe kiyama, shi ashe ban ɗauki alƙawari ba tsakanina da ku cewa ba za ku bauta ma shaidan ba, kuma cewa shi shaidan maƙiyi ne mabayyanin ƙiyayya gare ku? Wa an i'buduni, kuma kuka ɗauki alƙawarin cewa za ku bauta min ni kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya da take miƙaƙƙa. Sai da muka yana, don me kuka saba? Kun ce ni kadai za ku bauta, don me kuka saba? Sai Allah ya musu wannan tambaya, tambaya kuma ta ainihin wato tozartarwa. Wa qawlu, cewa da yayi, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim, ka annahu yushiru ila qawlihi, kamar shi Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yana nuni ne zuwa ga cewa da Allah yayi, thumma awhayna ilayka, sannan muka yi wahayi zuwa gare ka ya kai Muhammad, an ittabi' millata Ibrahim hanifa, ka bi wato addini na Ibrahim wanda yake karkatacce ko ne addini. Wa ma kana minal mushrikin, da dai shi Ibrahim bai taba shirka ba, kuma bai taba kasancewa cikin mushrikai ba. Wa qawlu, cewa da ya mahadu haqqillah, tsintsa haƙƙin Allah, ai khalisu haqqihi, ai tsintsa haƙƙin Allah ne ibada, ba abota ma kowa sai Allah. Qawlu wa illa fa haula al mushrikun, cewa da yawancin mushrikai, yashhaduna anna Allah wal khaliq wahdahu la sharika la, ai inna haula'i al mushrikun, su an mushrikai, alladhina bu'itha fihim rasulullah, wanda aka aika musu manzon Allah a cikin su, yuqirruna, sun tabbatar da cewa bi anna Allah wahdahu wal khaliq, Allah shi kadai shine mai halitta, wa annahu huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, kuma shine ya halitta samai da ƙasai, wa annahu huwa alladhi khalaqahum, kuma sun tabbatar da cewa Allah shi ya halicce su. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Wa ya halicce ku? Ba su ya gunki wa ne ya halicce, za su ce Allah ne. Wa annahu huwal mudabbiru lil umur, cewa Allah kuma shi an mai juya duka al'amurra, kama zakara Allah anhu fi ayatin adidatin min al-Qur'an, kama yadda Allah ya faɗa game da su a cikin ayoyi masu dama daga cikin Al-Qur'ani. Qala Allah ta'ala, domin Allah ya ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim.
Allah ce za ka tambaye su ya kai Muhammad, wa halicci sammai da ƙasai? Za ce ma ai ba wanda halicce su ba ce wannan masani mabuwayi shine Allah. Wa qala ta'ala, wani ji Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Da za ka tambaye su wa ya halicce su, su ɗin kansu wa ya halicce su, za su ce ma Allah ne ya halicce su. Yace wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, mana ya ce ayoyi da dama suke a cikin Alqur'ani masu ba da wannan ma'ana. Lakin hadha la yanfa'uhum, sai dai wannan bai amfana su, li'anna hadha iqrarun bi rububiyyati faqat, domin wannan wato bai amfana su dan sun ce Allah shi ya halicce su ko shi ya halicce mai da kasai, dan tabbatarwa ne ga tauhidin rububiyya kawai. La wala yanfa'u al-iqraru bi rububiyya, shi kuma iqrari tabbatar da rububiyya bai amfani hatta yakuna ma'ahu al-iqraru bil uluhiyya, sai an hada shi da tabbatar da uluhiyya. Dan ka yi rububiyya ba ka da uluhiyya ba, to ai baya ba zani kenan. An fahimta ko? Wa ibadatullahi wahda, da bauta ma Allah shi kadai. Ai da yake su Larabawa ne, sun san da uluhiyya rububiyya, sun yarda da ita. An tambaye su wa hadisi samai da kasai, sun ce Allah. Wa ce ku, sun ce Allah. Wa ka saukar da ruwa, sun ce Allah. Wa ka zuba da arziki, sun ce Allah. To amma da an ka ce a bauta ma Allah shi kadai, sun ka ce a suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida. Kaga uluhiyya kenan. Aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu yana yiwa a ce ba mu bauta ma kowa sai guda, abin bauta guda. Suka ce kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan ko ai abin mamaki ne, dan bai yiwa ba mu yi ne mu. Dan sun san me ma'ana uluhiyya din, sun san yanzu an kakaɓe kore gunki, komi an mai da shi ga Allah. Sun yarda da rububiyya ita, ba su babu saɓani da su akan wannan. Sun yarda da rububiyya, sun san Allah ya halitta, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah duk sun yarda. Amma inda matsala take a ce shi ɗaya da abota ma, sun yarda shi yayi, amma kuma sun yarda shi ya halicce su, kuma shi ka azarta su. Amma saboda ɗaya girman kai da ƙeƙashanci da wuce iyaka da ƙetare iyaka, ba su iya bauta mai shi kaɗai. An fahimta ko? Ba su iya bauta mai shi kaɗai. To wannan kun ga bala'i kenan na kafirci. Mu yanzu kafiran mu na yanzu, mushrikan mu na yanzu, har wa'yan ga abubuwan ma ba su yadda wasu Allah kayan su ba. Ko da baki ya haɗi, to aiki bai bari a haka nan ba, aiki bin haka nan ba ne. Lisanul hal ya sa ma lisanul maqal, harshen yanayi, harshen abun aikin mutum ya sa ma harshen baki ne. Allah ya sa mu gane. To shi ne ma zai ce duk da wannan yadda da suka yi, wannan bai amfana da su da komai, domin dole sai ka haɗa guda biyu ɗin nan. Ya ce amma awwal, shi na farko, fa huwa dalilun mulzamun, wato shi na farko dalili ne wanda ke mai lazimta ma, ai annal iqrar dalilun mulzam liman aqarra bih, shi tabbatar da wato abu dalili ne wanda ke lazimtar da wanda ya tabbatar da shi. In ka tabbatar da rububiyya, to labudda an tuqira bil uluhiyya, sai ka tabbatar da uluhiyya kuma. Li'annahu idza kana Allah wahda, domin in dai Allah shi kadai, huwal khaliq, shi halicce, shi ya halitta ko, wa huwal mudabbir, kuma shi ke juya dukkan al'amurra, wa huwa alladhi bi yadihi malakutu kulli shay, mulkin komai yana ga hannunsa. Fal wajibu an takuna al-ibadatu lahu wahda, to ya kuma zama wajibi ibada ta dangane shi kadai, la da ghairihi, ba ga waninsa ba. In dai haka yadda da wannan, to dole ne ya zama dole ka yadda shi kadai da ka bauta ma. Wa Thani, nabi mutadammin lil awwal, shi uluhiyya ya ƙunshi uluhiyya, uluhiyya ya ƙunshi rububiyya. Yani anna tauhid al uluhiyya, abun nufi shine tauhid al uluhiyya yatadammanu tauhid al rububiyya, ya ƙunshi tauhid al rububiyya, li'annahu la yata'allahu illa la yuta'allahu illa lirrabb, ba abota ma kowa sai ga Ubangiji azza wa jal, mai girma da ɗaukaka, alladhi ya'taqidu annahu huwal khaliq wahdahu, duk wanda ke kudur, wato wanda ke kudurtawa cewa Allah shine mai halitta shi kadai, wa huwal mudabbiru, kuma shine mai juyawa duka al'amurra subhanahu wata'ala. Duk wanda ya kudurin wannan, to ya zama lazim, ya zama dole gare ya bauta ma Allah shi kadai, tunda ya san abubuwan da ya ba mai iya yi ne, ba mai iya abin da yake yi, to saboda shi kenan sai ya bauta mai shi kadai, saboda wannan hikima da ni'imomi da ya masa. Malaka fa idza aradta dalila ala anna haula'i alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihadha, faqra qawluhu ta'ala: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنا تسحرون.
Wannan ayoyi da waninsu ayoyin duka masu tabbatar mana cewa in kana so ka tabbatar da haka to ka karanta wannan ayoyi. Shine malam ya ce qawluhu, cewa da malam ya fa idza aratta dalila, idan ka so ka san mi ad-dalili, zakara al-mu'allif rahimahullah, wato mai wannan littafi Allah ya ji kansa ya ambata huna a nan wurin dalilu ma qarrara anna haula yuqiruna bi tauhid rububiyyah, dalilin ce dalili wanda ya tabbatar da cewa waɗannan mushrikai na lokacin annabi sun tabbatar da tauhid rububiyya, walakinahu atabi ala sabili su'ali wal jawab, sai dai shi Allah ya zo da wannan akan hanyar tambaya da ansa, li yakuna hadha amkan wa athbat, dan ya zama mafi tabbatuwa, mafi dawwamuwa, wa atam, mafi cikuwa fil istidlal wajen ba da hujja. Ayi tambaya su ba da ansa, ayi tambaya su ba da ansa, iyakar hujja annan. Wani an kai mi aka za ce kaza, kaga shi kenan shi ya kwadi, shi ya kwadi, ba a cewa wani ya kwadi, shi ya faɗi da kai ne. Kaga al-iqraru aula min ash-shuhud, ya tabbatar da kai ne. An fahimta ko? Fa qala, sai ta fa idza aratta dalila, in ko kana so ka san dalili, fa qara qawluhu ta'ala, ka karanta wadda Allah yayi, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ya Muhammad, ka tambaye su, man yarzuqukum minas sama, wake ba ku arziki da sama, a nemo ruwan sama, itatuwan ku na dabino da sauran kayan marmari da kayan daɗi su tsiro su hito ku ji daɗi, kuna ɗiba inabi, kuna ɗiba rumani, kuna ɗiba alkama, kuna ɗiba kaya ga sunan, wake sauko da wannan arzikin daga sama? Sannan wake ba ku arziki da ƙasa, abin da a cikin ƙasa ya bunƙuro, ka watsa gero, ka watsa dawa, ko ka shuka kaza, ka ga ya bullo, ga yana ya hito lahiya lau, ka sa zangarniya guda ko ka sa ƙwara uku ta gero ta baka zangarniya mai ƙwara 1000. Wake yin wannan? Ka tambaye su. Allah ci tambaye su mu ji za su baka ansa. An bayyana ko? Qawluhu fa qul afala tattaqun, sai aka tambaye suka ce Allah ne ke wannan. Wake wannan? Suka ce Allah ne. Yace shin tambaye su, amman yamliku as-sam'a wal absar, shi yanzu ganin da kuke yi da jin da kuke yi, wake mallaka wannan jin da gani? Yau in kunnan kai kurumci, akwai duk likitocin duniya sun fita ba su dawo da jin nan. Yau in idanunka sun ka makance, duk likitocin duniya ba su iya dawo da ganin in ba Allah ga dama ba. Duk likitocin duniya su taru su iya kan yanzu, su da kai ne su da kansu su giving up, su ce to abin nan ya ɓaci, ya ɓaci. Mun je da ba Allah yana fama da matsalar idanu, yana gani haka Allah ya jarabce shi kenan, ido ne to yana gani haka hankali shi kenan. Muka je wurin likitoci, aka sa kayan aiki a Saudiya, asibitin ido ce. Sai da aka sa likita ya diba diba sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Shi likita saboda ba su koyi haka nan, shi likitoci ba su sauran gwada ma, amma saboda ganin abu ya girma ya istirja'i. Sai shi ba Allah ce malami ya ce cewa shi kenan abu ya ƙare, ce a inna lillahi da ya ce cewa ga Allah muke gare za mu koma. Sai likita ce ai to gani ne sai dai Allah. Ya ce amma mu dai likitoci ba mu da abin za mu iya gani. Ya ce jijiya kaza ce a ga ajiya, wadda ita a jijiyar da ka ɗauka gani ta kai ga ido, da ɗauko jini ta yi mai su sun kasance da tsarin su yake. Ya ce to jijiya duk biyu ɗin ko ce duka sun kace.
Yace gaba ɗaya wannan jiyoji wanda su haka ganin, to gaba ɗaya sun katse, babu wani abu wanda ke iya tada katse wannan sai Allah, amma ba dai magani ba. Kaga me yake nuna mana? Amma yanzu ku sama wal absar, in Allah an shiga jin ba za a kajiya. Ga mutum ga kana ganin lahi lahi alau ya kai duk abin da an mutum ka zo kana oda tin bai sani, sai an taɓa sai yoyo bai ji. Kun Allah kenan. In duk a duniya ga za a yi bai ji shi, da Allah ɗaya bai jin. To kaga hikima ce ta Allah ya baka ji. Kaga ji dan gada kaka gani, ai ba ƙaramin hikima ba ce. Ai oda ba ka ji, ai karatun Qur'ani ba ka ji, ga kanan dai kai shi kenan. Kaga hikima to ni'imar ji kawai da Allah ya baka ita kadai ka bar komi ta isa, kai ya kamata ka bauta ma Allah. Yau ko ragewa je sai an sa wata na'ura an kaza da kuɗi da yawa take, sai an sa ta kuma sannan wata nan ka je wata nan ba ka, sai an zo ana kuwa wane ka ce na'am. Shi wanda ya magana ɗaga murya ya kware, kai kuma kai can jin ya nisa. Kun ga hikima ce ta Ubangiji. An manyan mulku sam'a wal absar, babban magana ce. Wa amman malakin ji, wa amman malakin gani. Su kafiran wancan lokacin cewa sun kai Allah, cewa sun kai Allah. Allah ya ce tambaye su mu jiya suna faɗin wani ba ni ba. Amman yamliku sam'a wal absar. Sannan Allah ya ce ƙara tambaye su wa man yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy. Wa ke fitar da mai rai daga matacce? Mai rai a hitar da shi daga matacce, a hitar da matacce daga mai rai. Yana nan da yawa. Matacce sai a hitar da mai rai daga gare shi. Malamai sun yi bayani sosai akan yukhrijul hayya min al mayyit. Ana iya ɗauka shi ga zahirin shi, za ga mutum ya mace ta haihu da ita ta cikin za ta hita, kaga an hitar da mai rai daga matacce. An bai da ga ɗa mai rai, uwa ba ta da rai. Kuma yukhrijul mayyita min al hayy, yukhrijul mayyita min al hayy. Ga mace da rai da ya ta rasu ko ɗa ga ya faɗo bai da rai, ko kuma ƙasa busassa, ga ta busassa, a zo a yi shukka, Allah ya raya ta, matatta ce ya raya ta, ita da kuma rayaye daga cikinta. Duk wake wannan in ba Allah ba? Ka zo ka yi shukka, ka tahiyar ka gobe na sai ka ta tsiro, ka san wani an kai ta tsiro. Duk technology duniya na haɗa mal an kai ta tsiro, gatan dai ta tsiro. In bai ga dama sai ta ki tsiro wat wani wajen ba ana sa ta ki tsirowa ba, bai ga dama ba. Waje ne ma za a ga cewa ga wurin bai yi kuma a sa, kuma in ya ga dama sai ta tsiro. Sai ka an ce ikon Allah, wani ya shekaru yana noma wani bai samu komai, amma ga wani ya samu. Allah ne yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min. To ko kafirin sun yarda da wannan. Yace kuma ka tambaye su man yudabbiru al-amr, wa ke juya da al'amurra? Wani da mai kuɗi ne yanzu ya talauci, wani ko sisi bai da, cikin wahala yake, amma yanzu ya haikuwa kuɗi. An bayyana ko wani da bai da lahiya, ko da tashi bai lahiya, amma yanzu ga ya haikuwa lahiya, ganin garau. Dabbar al'amur shi Allah. Wani can da kawai da sanya jahili ne typical, amma yanzu ya haikuwa ilimi. Tadbirul amr kenan. Ina ba ta mun fahimta. To duk sun yadda, duk sun yadda Allah kai wannan. Sai Allah ya ce fasa yaquluna Allah, fasa yaquluna Allah, za su ce Allah ne. To tunda sun ce Allah ne, sai Allah ya ce to ka ce musu faqul afala tattaqun, ai idza kuntum tuqiruna bi hadha, inda kun tabbatar da haka, afala tattaquna Allah alladhi aqarartum lahu bi tamamil mulki, ba ku jin tsoron Allah wannan da kuka tabbatar mai da cikan mulkin sa da cikar juya al'amuransa, kuka tabbatar mai shi kaɗai ne mai halitta, shi kaɗai ne mai arzuta, shi ne mamallakin ji da gani, shi ne mai hitar da rayayye daga matacce, ya hitar da matacce daga rayayye, mai juya dukkan al'amurra. Mala ya ce wa hadha al-istifham lit-tawbih, wannan istifhami da Allah ya masu na wulakantawa ne. A wai mutum tambaya abun da shi da kai ne ya san ya yi gwari, shi da Allah ya masu. Wal ilzam, Tambaya ce ta lazimta ma mutum abin da ya yi, kamar abin da aka yi yanki dinafi, in an kama sai a ce dan sanda ce ni wani wani kaza kaza, nan ma tambaya ba tare na tilasta ka ba tare da kaza ba, duk abin da ka faɗi kuma muna da kwadin, sai ce eh to ne Allah kai ka ba mu bayanin abin da ya faru, sai ce ni kashe wani wani, ni mai kaza, ni mai kaza, kaga shikenan muna ta ƙare. Wanga ilzami kenan, duk wani shaidu ya ƙare, ga shi da kai ne ba an faɗi ba tilasta ka an gaba ya ce ƙware, ba ce aka dole sai ka faɗi, ya ce ƙware, to ka faɗa mana abin da a gaskiya. Sai ce to ni dai wannan da kuka gani na ɗan kaza ne, can ga baki ne, kuma kaza ne, kuma kaza ne, duk ya faɗi. Kun ga ya ilzami, wato tambayar da an kame ba ai ba sa abu duk abin da ya yi an sani, amma ana so ku jiya shine Allah ka yi. Su'alu tawbihi ne suke yi, su'alu ilzami, kana haɗi kana rena kanka. Allah ka raba mu da wannan rena kai. Yace ai annakum idza aqrartum bidhalika, inda kun tabbatar da wannan, lazimakum an tattaqullah, ya zama tilas gare ku ku ji tsoron Allah, wa ta'budu, ku bauta ma Allah wahdahu la sharika la, shi kadai ba da abokin tarayya. Qawluhu, ce wanda yayi, wa qawluhu yani wa qara qawluhu ta'ala, ka kan ce da Allah ya qul liman al-ardu wa man fiha, a tambaye su shin wa adda ƙasa da duk abin da a cikin ta, in dai haku masana ne. Ila akhir al-ayat, ma da ta zuwa ƙarshen ayoyi. Wa hadhihi al-ayat, duk annan ayoyi da kuka ji an karanta ƴan uwa, mimma yadullu ala anna al-mushrikina, wannan dalili ne ga hili wanda ke nuna cewa lalle su mushrikai, alladhina ba'atha fihim an-nabi, bu'itha fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an ka aika musu annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, yuqirruna bi tauhid rububiyya, sun tabbatar da tauhid rububiyya. Fa innahum yuqirruna bi anna al-ardha wa man fiha lillah, domin su sun tabbatar da cewa ƙasa da abin da a cikin ta na Allah ne, la sharika la, kuma ba da abokin tarayya ga wannan ƙasa din. Wa yuqirruna bi anna Allah huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, sun tabbatar da cewa Allah shi ya halicci samai da ƙasai, wa annahu rabbul arshil azim, sun tabbatar da cewa Allah shine ubangijin al'arshi mai girma. Wa yuqirruna bi anna bi yadihi malakutu kulli shay, sun tabbatar da cewa lalle shi adda mulkin komai, wa annahu huwa alladhi yujiru wa la yujaru alayhi, kuma shi Allah shi ke tsarawa ba mai tsayar da shi. Wa kullu hadha mulzamun lahum, duk sun lazumta wannan, duk lazumtawa ce gare su, bi an ya'budu Allah wahda, su bauta ma Allah shi kadai, wa yufriduhu bil ibada, su kadai zashi da bauta. Wa li hadha, saboda wannan ne ja'a tawbihuhum, sai wulakantar da su da tozartar da su ya zo bi sigatul istifham, da siga ta tambaya, fi khitami kulli aya, a cikin ƙarshen kowace aya min al-ayati thalath, daga cikin ayoyin nan guda uku, sai Allah ya ce faqul afala kaza, afala kaza, kin don mi tubahu kaza. Wal ayatu dala ala anna al mushrikina, wana ayoyi dai suna nuni akan cewa su mushrikai bu'itha fihim an-nabi sallallahu alaihi wasallam, an aiko musu annabi sallallahu alaihi wasallam, yuqirruna bi tauhid rububiyya kathira, wato ayoyi da dama suna bayyana mana cewa wato Allah subhanahu wataala ya aiko annabi, wato kuma sannan su wa'annan wanda aka aiko su zuwa gare shi, wanda aka aiko shi zuwa gare su, sun tabbatar da tauhidin rububiyya. Ayoyin suna da yawa cikin Alqur'ani. To sai malam ya ce muna fa idza tahaqqaqta, ya kai mai ji ko mai sauraro ko mai karatu, in ka tabbatar da cewa annahu muqirruna bi hadha, cewa su sun tabbatar da duk waɗannan abubuwa, walam yudkhiluhum fi tauhid, amma tabbatarwa da suka yi din bata shigar da su cikin tauhidi ba, alladhi da'ahum ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya kira su zuwa gare shi. Dan da wannan shi a tauhidin da shi kenan, sai annabi shi to ai magana ta kare, tunda kuma da Allah da shi an mai halittawa, shi an mai rayawa, shi an mai kaza, ko yanzu wannan to ai magana ta kare, amma bai yadda ba shi annabi, wannan bai shigar da su ba. Wa arafta anna at-tauhid alladhi jahadu, kasancewa tauhidin da suka yi musu huwa tauhidul ibada, shine tauhidin uluhiyya, tauhidin bauta ma Allah, alladhi yusammihu al-mushrikuna fi zamanina, wanda mushrikai ka ambato ne a wannan zamanin na yanzu, suna ce al-i'tiqad, ai kuduri, an ka dai kudurta ai wannan gaibi ne, Allah ɗaya san imanin bawa, shikenan. An bayyana ko? In haka ne sai mutum ya je bauta ma gunki, sai an zo ce a ni ba shi niyya ba, Allah ne ka bi, na dai gurin amma ne, amma Allah ne ka bi, ba shikenan ba, tunda ba su zuciya yake. Ai yasa aka ce al-iman nutqun bil lisan, abin da imani fada ga harshe. An bayyana ko? Nutqun bil lisan, faɗi da harshe, wa i'tiqadun bil janan, da kudurtawa da zuciya, wa amalun bil jawarih, aikin gabbai. Wanga abubuwan guda kusa sun haɗu. Dan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ba kalmar da aka shiga musulunci kenan. An ka ce wa to a ce kai ni ba na iya sallan nan, sai wani tun da ya ce la ilaha illallah musulmi ne.
Bai aiki ba, bai aiki ba. Dole sai ka aiki. Kaga itiqadun bil janan yana nan ga zuciya. Mu dai mun gani ga baki ya ce la ilaha illallah, zuciya ce ta karɓa. Eh, to mi zai gwada mana ta karɓa mu ga aiki? Da ya ƙi aiki, to shikenan. In ka ce haka, to shikenan, ka shiga wata aqida da mun karɓi mun wade su. Sun ce la yadurru ma al-imani ma'asiya. In dai kana da imani, duk sabon da zaka yi, ka sha giya, ka yi zina, ka yi liwaɗi, ka duk bannan da zaka yi ga duniya, in dai ka ce la ilaha illallah, shikenan. Su ga wannan aqida. Jama'a, mun fahimta? Aqida ce ta murji'a, irja'i kenan. Su gare su kawai ba wani aiki, kawai in dai ka ce la ilaha illallah, to ka tara ka shi kenan. Duk shahodi ka sha daɗin ka yi abin da za ka yi, shikenan, kai da aljanna ne tun ne ka ce la ilaha illallah. Wannan aqida ce ta kafirci. Duk ko da ka ji ya kama wannan, to murji'i ne. Akharu al-amal an al-iman. Allah ya kare mu. To shine ya ce kama kanu yad'una Allah subhanahu wa ta'ala, yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, sun kasance suna kira Allah ba dare ba rana. To sai malam ya ce qawluhu fa idza tahaqqaqta annahum ay alladhina bu'itha fihim rasulullah min al-mushrikin, in ka tabbatar cewa su wayancan da aka ambata, qawluhu muqirruna bi hadha, cewa da muqirruna ay ya'ni tauhid ar-rububiyya, sun tabbatar tauhid ar-rububiyya, wa taqadu anna Allah wahdahu huwal khaliq, wato sun kudur cewa Allah shi kadai shine mai halitta, babu wani wanda ya kama ma Allah wajen halittar samai da ƙasai da halittar kowa. Al-malik, kuma sun tabbatar cewa Allah shine mai mulki. Al-mudabbir, sun tabbatar da Allah shine mai juya da al'amura li jami'il umur, duka al'amura. Qawluhu wa lam yudkhiluhum fi tauhid ay anna imanahum, ma ce imanin su bi anna Allah huwal khaliq al-malik al-mudabbir li jami'il umur lam yudkhiluhum fi tauhid al-ibada, bai shigar da su cikin tauhidin bauta ma Allah ba, alladhi da'ahum ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya kira zuwa gare, wa lam ya'sim dima'ahum, kuma wannan bai kare jinainan su ba. Duk wanga abu da suka faɗi sun tabbatar da cewa Allah shi adda wa'annan ababe, amma bai hana annabi ya yaƙe su ba, jinin su bai tsira ba, wa amwalahum, bai kare dukiyoyin su ba. Ka kenan shi ke nuna mana cewa babu musulunci na gaskiya sai ana tauhidin rububiyya da uluhiyya. Dan ka da rububiyya ka da uluhiyya ba, to kai ba musulmi ba ne. An ba da dama a yaƙe ka, dan annabi ya yaƙe su. Qawluhu, cewa da yi wa arafta anna at-tauhid alladhi jahaduhu, ay idza arafta anna alladhi ankaruhu, in kasancewa abin da suka yi musu wa huwa tauhidul ibada, tauhidin gane na ibada suka yi musu, alladhi yusammihi, wanda suke ambato shi, kama qala shaykh rahimahullah, kamar da shi malam ya ce mushriku zamanina, wato mushrikan zamanin mu, al-i'tiqad, wato wanda suke ce mai i'tiqadi, tabayyana laka, ya bayyana gare ka, anna hadha alladhi aqarruhu bihi, anna hadha alladhi aqarru bihi la yakfi fi at-tauhid, wanga abin da suka tabbatar bai isa ga tauhidi, bal wala yakfi fi al-islam kulli, bai isa ma ga musulunci baki ɗaya. Fa inna man lam yuqirra bi tauhid al-ibada, duk wanda bai yarda da tauhidin ibada ba, fa laysa bi muslim, ba musulmi ba ne. Shi yasa annabi ya ce dole ta wurin boka ya kafirce ma abin da aka sauka gare. Zuwa wurin boka to wani irin abin nan ne, ibada ce. A ibada ce, saboda mai roƙo ne zaka je ka abin da Allah ka yi ne. Wa ka ba da mulki? To sai ka ce wurin boka yanzu ka ce baka. Bal ma har boka sai ya ce ka da Allah ka ya kasa. A wani gari an faɗa cewa akwai wanda shi sai ya ma tambaye ka, ka yadda Allah naka da kaka bauta ma ya kasa? In kai shiru sai ce a'a, sai ka faɗi. Sai ka tabbatar mai ka yadda, sai ce to shikenan za ka ga aikin namu, mu yanzu za mu yi ma aiki. Bi ma'ana mun yadda ka kafirce, inna ma nahnu fitnatun fala takfur, shine sai ka da ka kafirce sannan shikenan sai a yi ma aiki. Sai Allah ya istidraji, Allah ya kaddaro halakarka, shikenan sai ga ɗaram kai adam kamin kaza, ana ganin ka da babbar riga da komi nan ko a raka stofa da kai, dan sallar ka ta ƙarya ce, ba ta gaskiya ba ce. Ka da ka ta musulunci, ka haita musulunci, ka samu mukami ko ka samu wani abu na duniya, ko ka samu kaza, dan lokaci ne kuma ya ƙare. In bai ƙare ba kai ka ƙare, in kai ba ka ƙare ba ka gaji, ba ka jin daɗin rayuwa. An riƙo ka kana jikinka na rawa, ga dukiya ga mulkin ga komi, amma ba fa'ida.
Kuma ka ban musulunci, wuta na ta tana balbalniya tana jiranka. Akwai bala'in da ya kai wannan? Khasirta dunya wal akhirah, ka bar duniya da lahira. Maimakon ka tsaya ga Allah ya baka abin da ya baka, wannan abun Allah ya kaddaro sai ya baka shi, ko da ka baka ce wurin boka zai baka wannan abu, zai baka shi dan ya rubuto sai ka same. Ba abin da zai zo ga hannunka sai abin da Allah ya kaddara. La boka la kowa, duk abin da ya zo gare ka wallahi Allah ya kaddaro shi. Kawai kai za ka yi sa'ayi ne, za ka yi sa'ayi ne. Wa zai sa ka yi sa'ayin? Allah. Annabi ya ce eh malu ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Kowa za a sauƙaƙe masa abin da Allah ya kaddaro mai. Tunanin naka yanzu, kai tunanin bari ka ce ga ci ana gidan zinari, bari a ce ai da kai, ka tayi ka sabo ko mutum ne ce sai da an ka aika mai kuɗin mota. Mutum ne sai da an ka aika mai kuɗin mota ya dawo, ba akwai su ba. Amma wani sai kai daga zuwa shi kenan, yana zuwa yana tona sai ya ɗauko duwatsu, shi kenan zinari ne, arziki ne. Kai ko ba a kaddaro kana da shi ba can idan nuri an ka kaddaro ma shi ka kowa mai sanin ne ma kuɗi kala. An bayyana ko ka ban mu Allah komi, ka je ka nema, amma neman da za ka yi, ka yi nema na inda Allah ya yarda. Ka kai abin da Allah bai yarda da shi ba, ka yi abin da Allah ya yarda ya aminta da shi, ka tsira. Saboda ko an baka miye ne kake ji ga duniya, kowa yana son ya huta, kowa yana son ya ji daɗi, kowa yana son, to ka bi hanya ta ƙwarai. Saboda in ka bi goyon hanya halaka ce, wannan jin daɗin bala'i ne, wa bal alaika, ka kauce ma Allah. Amma in ka bi ta hanya ta ƙwarai shi kenan sai ka huta, ka rabu da Allah lahiya, ka rabu da kowa lahiya, shi kenan ka shige aljanna salaman salama cikin jin daɗi. Tun da rayuwa ya takaitatta ce, ya takaitatta ce, yan kwanaki ne, yan shekaru ne, yan tsiraru, yan kaɗan. Allah ya sa mu gane. To shine ya ce duk da wannan da suka yi bai kare jininsu ba. Kama qala shaykh, ya ce na'am, ya ce wala yakfi fil islam kulli, fa inna man lam yuqirra bi tauhid al ibada, duk wanda bai tabbatar da tauhidi na ibada fa laysa bi muslim, hatta walau aqarra bi tauhid rububiyya, ko da ko ya tabbatar da tauhid rububiyya. Wa li hadha qatala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mushrikin, saboda wannan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki mushrikai, ma'a annahum yuqirruna bi tauhid rububiyya, tare cewa sun yi ikrarin tauhid rububiyya. Wannan gaba tana nuna mana cewa tauhidin rububiyya bai shigar da kai musulunci. Haka nan tauhidin rububiyya da uluhiyya bai shigar da kai musulunci in baka yi tauhidul asma'i was sifati ba. In baka tabbatar ma Allah sunaye ne ba, za mu kai ga wannan. Saboda haka dole abu ne guda uku ne sai ka hada su: kai da tauhidul rububiyya ko kai da uluhiyya, kai da tauhidul asma'i was sifat. Allah subhanahu wataala ya gane da mu gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya gwada muna ƙarya, ƙarya ce ya ba mu ikon nisanta. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.